الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yaban mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna godiya gare shi. Allah mahalicin kowa da komai, wanda ya halitta duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada akan ilimi, shi yasa ya zaɓa daga cikin bayansa mafifita daraja, annabawa, manzanni, ya aiko su da bayanan yadda shari'a tasa take da littattafai da ya saukar daga sama, suka ta zuwa lokaci bayan lokaci har ya kawo shugabansu gaba ɗaya, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga wannan manzo mai girman daraja, shi da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki, bi da bi har zuwa ranar tashi alkiyama. Allah ya sa da mu cikinsu. To ya jama'ar musulmi, muna ƙara yaban Allah, muna ƙara godiya gare shi. Gashi madaukakin sarki ya rayar da mu, ya ba mu iko mun azumce watan Ramadana, wanda a wannan shekara cikin wannan nahiya ya cika kwana 30. Washe garin na 30 ɗin dama 1 ga wata ne na Shawwal. To jiya take 1 ga Shawwal, yau kuma mun zo kwana na 2 ga watan Shawwal, watan 10 a lissafi wato na hijira ta manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wacce a bana ne ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 45 na boko, kuma yau 11 ga wata na Afril, watan 4, miladiyar kuma ta yi wa Nabi Isa ni Maryam alaihi salam.
11.
Kiristoci duk da ba su da takamaiman ranar, to amma sun yi kirdado, kirdadan suka yi ta takaddama. Sashinsu sun ce bana take da shekara ta 2000 da shekaru 24. To a tsarin darasi na wa'azin musulunci tsantsa, wanda Allah ya nufi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da wa'azi da kafa ƙungiyar wa'azin mai suna Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamati Sunna, wacce aka yi taron gabatar da ita a wannan babban birni na jihar Plateau, Jos, Nigeria, wanda daga rana zuwa yanzu mun shafe shekaru 46 da wasu watanni. Allah ya ji kan malam Sheikh Ismail Idris, Allah ka rahamshe shi, ka sa ya huta, ka jibinci al'amura sa bayansa.
Amin.
Allah ya ji kan babban malaminsa na sunna, a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi.
Amin.
Allah ya jibinci lamuransa, ya sanya albarka ga gidajensu. Mu kuma da suka bar mana wannan kyakkyawan gado, Allah ka ƙarfafe mu da imani da gaskiya da yalwatar ilimi da haɗin kai saboda kai.
Amin.
Ubangiji, ka ƙara wannan ƙungiya albarka da alheri.
Amin.
Kuma kana amsa addu'o'inmu, muna ganin irin wannan ci gaba. Ka duba lugudan ayyukan ɗaga addini da muke yi, to ga sashin maza, ga sashin mata. To a na matan muke yin wa'azi da muka yi mallakabi da goron sallah. To idan an yi idi sai mu fara da yamma da yamma da yamma.
Saboda totsiyar aiki a bana aka ɗaga, madadin mu fara jiya sai yau. To gashi Allah ya kawo mu yau ɗin kuma ya ba mu iko. A wannan wa'azi na goron sallah ɗin, karatunmu ya zo kan Suratu Ash-Shu'ara ko?
Eh.
Ita ba Suratu Shu'ara ɗin mun yi karatu a ciki, wato a bara muka tsaya akan aya ta 69, kuma kafin a kawo ta 69 Allah ya nuna mana irin fama da Annabi Musa alaihi salamu ya yi da riƙaƙƙen kafirin nan mai suna Fir'auna, wanda ya amfani da gwamnati ya cizguna, ya walakanta, ya cuci musulmi. Sabila da mugun bushewar zuciya, jirajirai ma yake yaƙi da su, ana haife ɗa namiji yana yankawa. Amma sai da Allah ya nuna masa bai isa ba, tura ta kai bango, Allah ya ba da umarni ya ce wa auhaina ila Musa, kuwa mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, an idrib bi asakal hajar.
Bahar.
Bahar. Fir'auna ya taso su a gaba, tun dare ake bugawa, ya ƙwace kwamandancin rundunar kafiran, ya ce ya ga suna da nawa, yau shi zai yi. Yana bin Annabi Musa salam da Haruna suna jagorantar Banu Isra'ila wanda aka cuta shekara da shekaru, an kashe musu 'ya'ya maza, an kore su daga jikin gwamnati, an ɗora musu tsananin ayyuka na leburanci na rashin tausayi. Annabi Musa ce Allah ya ba shi umarni su tashi su bar gidajensu cikin dare, amma su yi tsari na yaƙi, su bugi hankalin kafiran, su je su ce musu suna da biki, a ba su aran mundaye na azurfa da zinare da gwalagwale, suna da biki da daddare. Shi kuma ya yi taro a ɓoye, ya ce yana so a tara Annabi Musa, Annabi Haruna, Bani Isra'ila, a muguwar manufarsu wai a musu kwab ɗaya. To sai Allah ya sanar da Annabi Musa, ya ce ka fita. Wato Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'auhaina, sai muka yi wahayi, ila Musa, zuwa ga Annabi Musa alaihi salam, anidrib bi asakal bahr, buga bi asaka da sandarka da aka baka ta annabta. Me zai buga? Ya ce albahara, bigi teku da shi. Yana bugawa, shikenan sai tekun ya dare gida 12, ya to fanfalaka. Shine Allah ya ce sai kogin ya dare, fanshaqqa, wato ya dare ila wato 12 firqa, kashi-kashi 12, hanya ce kawai ga ta nan gwadabe, bi adadi al-asbat bani Isra'ila, gwargwadon jikoki na Banu Isra'ila, 'ya'yan Annabi Yaqubu, gida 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 gida, don su Yahudawa addininsu an kafa shi akan kabilanci. Fasara, sai wannan kogin ya zamanto wane ne kulli Firkin, kowane kaso da ya yi din hanya ce.
firkin.
Fakana Kullu firqin ka tsaudil azim.
كالطود
Ya zama to kowane rabon da aka yi, yadda ka san irin manya-manyan duwatsu. Na karanta wannan sai na tuna tafiyar mu Ta'if. Kai, mun yi kallon dutse jama'a. Daga gindin dutse za mu je Ta'if. In ka zo, in ka fara hawa sama, sai ka yi kilomita 40, sai ka daina jin alamar sanyin nan ƙasa, ka koma sanyi tarara a sama. Daga nan kuma sai ka kama hanya zuwa Ta'if, sai kuma ce ka je ka tarar da lemo, ayaba, inabi, kaza. Can kuma Ta'if din wani dausayi ne can saman duwatsu. To da Fir'auna ya buga wannan, sai hanyoyin suka zamanto kowane kaso kamar katon dutse. Allah ma ya siffanta dutsen da azim, babba. Tagan Allah ya ba da kariya da tsaro, ai bawa ya tsira. To an rarraba hanya da za su fita, kowace ta zama kamar wani babban dutse. Shi kuma Fir'auna suna ta sauri suna biyo su, a rarake su, a rarake su, ana kirari irin na mashaya. So sun an buɗe musu hanya, sai suka rabu gida 12, kowa sai yana shiga ga hanya nan da damali, ba ruwa, ba wata kankara, ba sanyi, ba komai, Allah ya hore. Suna shiga da dawakinsu da ƙoƙarinsu gaba ɗaya, suka gama shigewa kaf. Allah ya ce wa azlafna Thamma al-akhari, sai muka kusato thamma a can ɗin al'akharina, su kuma rinduna ta daban, Fir'auna kenan da mutanensa.
ثم الآخر.
Su sun gama shiga, su kuma sun kawo dab. Me ya rage? Su zaɓi na zaɓe. Ga Annabi Musa da ayarinsa da jama'arsa, Allah ya buɗe musu hanya a cikin teku, ta sandare ta zama tsandauri. Allah ya hore abu a shiga ya tserar. Fir'auna yana shugabanci da yake in kowa bai san sharrin laifi ba, mai laifin ya san sharrinsa. Shi ya san baya da gaskiya, ya san ya kashe mutane. Da ya zo sai yana da wurwura, ya shiga ne, anya in ya shiga zai fito? Suna hira da zuciyarsa. Ta ma yana kan abin hawa, kuma abin hawan nan doki ne. Aka ce sai aka giftawa dokin godiya, sai doki sai ya rimi da shi kawai, sai fantsama cikin wannan gwadabe. Suna shiga, suna shiga, Banu Isra'ila kuma bayan da sun fara shiga nan, su kuma suna hayawa, suna hayawa, su kuma suna gangaro, suna gangaro, suna hayawa, suna hayawa. Dukkan wato ayari na Annabi Musa da Harun da suke jagoranta sun gama hayawa kaf, ba sauran ɗaya a cikin wannan wato hanya. Su kuma dukkan Fir'auna da jama'a sun gama gangarawa kaf. Ta Ubangiji ya ce wa an na Musa, sai muka tsirar da Annabi Musa wa man ma'ahu ajma'in, da na tare da Annabi Musa gaba ɗaya, ba wanda ya salwanta a cikin ayarin Annabi Musa da Haruna cikin Bani Isra'ila, ɗaya bai salwanta ba. Ko ajma'in ta bar da wani? To bayan Allah ya tserar da Annabi Musa da Haruna da jama'a su gabaki ɗaya, su Fir'auna ma sun gama shiga gaba ɗaya. Thumma aghraqna al-akharin. Allah sai ya ce sai muka dalmiyar da su rundunar Fir'auna na daban ɗin, su kuma ba wanda bai halaka ba.
To, ana iya faɗa da Allah ɗaya. Allah ka tsare mu daga kafirci.
Amin.
Allah ka ƙara mana riƙe addininka da kyau.
Amin.
Allah ka tserar da mu daga sharrin kafirai da fasikai da munafukai da bin.
Amin.
Jama'a, wa'azi ya kai wa'azi. Allah ce inna fi zalika, tabbat cikin wannan kissa na tserar da Annabi Musa da jama'arsa da dilmiyar da Fir'auna da mutanensa, la'aya, wallahi akwai wata irin aya ta musamman, wato wanda da so samu ne da rabo da Fir'auna da jama'a da sauran kafiran duniya da za su zo su karanta wannan, da ba wanda zai zauna ya yi kuma kafirci, da kowa sai tuba. To sai dai kuma ina, wannan duniyar tsautsayi yana da yawa kuma yana cin mafiya yawa. Kaɗan ne masu tsira. Allah ka sa muna daga kaɗan masu tsira.
Amin.
Saboda ka yadda duniya take, Allah ce wa ma kana aktharuhum mu'mini, kuma mafiya yawansu ba su zamanto masu imani ba. Kaka ce an halaka su ne suna da imani, a kafirci ne shine sanadin sawarwarin halaka su. Allah ka tsare mu daga kafirci. An gama wato wannan bayanin, sai Allah ya ce wa inna rabbaka, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tabbas Ubangijinka, wato Allah, wal aziz.
Lahu al-aziz.
Lahu al aziz, wallahi shine mabuwayi. Wa wanda ya sai ce bari ya yi wa ubangijinsa tunga, ya ce ya ja ya cake wai zai gagara. Allah lahu al aziz, wallahi shine mabuwayi. Fantaqama min al kafirina, saboda haka yayi azabar ramuwa ga kafirai, cikinsu ba wanda ya sha. Taya duk girman kan nan nasu, da ruwa mai laushi ya halaka su. Aka ninka musu azabar halaka da ruwa da tunkara wuta a lahira, duk biyun. Allah ya mana tsari.
Amin.
Shi Allah da yake al'aziz, mabuwayi, kuma duk halakawa da yawa kafirai yana ɗan, kuma shi mai tausayi ne ga masu imani. Allah ka sa muna daga muminai.
Amin.
Saboda haka shine arrahim, mai jin kai ga muminai. Allah ka ji kanmu.
Amin.
Allah ka rinjaya da mu akan kafirai da fasikai da munafukai.
Amin.
To kissar Annabi Musa suna tare da Harun da Bani Isra'il a tawagarsu, da yadda Fir'auna ya ja da Allah, Allah ya rinjayar da Annabi Musa da jama'arsa a kan su kafiran. To aka ɗiga aya a wannan. To sai kuma aka kawo mana sabuwar ƙisa wacce Allah ya ce annabi ya karanta ta, ya ce watul alaihim, kuma ka karanta alaihim a kansu, annasu su mutane, liyataqawwa almumin ala taqwa, dan mai imani ya ƙara ƙarfi akan tsoron Allah. Yawa wayan zuru kafir, kuma shi kafiri ya ji gargaɗi, ya gargaɗantu da rabo, wato yarta da'u don su tsautu anil fiski, gabarin tawaye, wal ma'asi, da saƙo. To wannan ne za a karanta musu. Allah ya ba da umarni annabi yayi, ya ce naba'a Ibrahim, karanta musu labarin Annabi Ibrahim cikin Alkur'ani mai girma. Labarin ya fara da cewa idh qala li abihi.
إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون.
Allah ya halitta duniya da lahira don mota da kai mu kaɗaita Ubangijinmu Allah da ibada. Saboda haka Allah kuma baya kama mutane sai ya aiko manzo ya musu wa'azi. To Annabi Ibrahim a zamaninsa ya zo ya tarar da 'yan sama jannati masu bautar taurari da rana Da binciken sararin samaniya ba sunan Allah, suka ɓace. To sai Annabi Ibrahim Allah ya aiko shi ya duka wa'azi. Zai fara wa'azi, ya fara daga gida mahaifinsa. Iz qala li abihi, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce da babansa, wa qaumihi, da mutanensa, ya ga sun fantsama cikin rashin kan gado da bala'i. Sai mutane su taru su ina su kwana suna rawa dodo. Kasa addinin dai ba na Allah ba ne, to dole akwai rawa, akwai bige-bige, akwai shaɗi, akwai gauraya maza da mata, akwai rashin hangen nesa, kuma ba a iya zuwa a yi a nutsa a tashi, sai a kwana tutar raɓaɓas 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 raɓaɓas, wani ya ihu, wani ya ashar, wani ya kaza. Ya zo ga gari rashin hankalin an na hadda babansa kuma. Ya ce da baban nasa, wato iz qala labi wa qaumihi ma ta'buduna, me kuke bautawa haka? Be bautan mai ce wannan haka ake yi babar babar harka ta tsafi? To sai amsa Allah ya faɗi amsar da suka bayar.
قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين.
Qalu, suka ce ai wannan bauta wata gunki kenan baka sani ba. Ce na abudu asnaman, muna bauta wa turaye ne na gunki. An girka wannan a can, an girka wancan, an yayyafa wancan jini, wani najasa, wani man alade, wani menene, ƙazanta kan ƙazanta, ga rashin hankali, ga barna. Ce su kuma ka suke bautawa. Suka ce kuma bautar gunkin kuma ba a yanke, an suka dinga baragada. Wanda zallu, sai mu ini, wato na dumu mun dawwama kenan, laha ga gumakan, akifi na mun tuturta, bayan kya muna tare da gunki muna rawa, in ji su. Qala.
قال هل يسمعونكم إذ تدعون؟
Annabi Ibrahim ya ga gumaka kowane wani katon ido kwalo-kwalo, wani ma an mabindi ko wani abu, ko masa katon nono irin na mata, wani mai gajeren wuya, wani mai kakkaura haka rim, ba ji ba gani ba tunani, amma gunkin za a roƙa a yi ruwa, wai a ba su ruwa, ko a ba su aure, ko a ba su kuɗi, sarauta. A gunansu. Ƙala, sai Annabi Ibrahim ya musu tambaya, hal nakum akan jinku kuwa tura ya kan nan kawai gine-ginen banza, an shafa wa wannan koya toka waye waye, gaji kuna kira su gun. Hali yasma'unakum iz tad'un, shin suna jin ku lokacin kuke da kuke kiran?
أو ينفعكم أو يضرون.
Aw yanfa'unakum. Oh. Ko kuma suna cutar da ku ne idan ba ku bauta musu ba, ko ku talauce, ko ku yi ciwo, ko ku yi kaza kaza, wani abin suke muku? Hal yanfa'unakum aw ya qalu.
قالوا بل وجدنا آباءنا.
Wallahi ne da gangan, amma tunaninsa da hankalinsa da jinsa da ganinsa, in ya ga mugun abu zai iya ganewa.
In ya ga mai kyau zai iya ganewa. Yanzu dai Annabi Ibrahim ya musu tambayoyin nan ko bai? Ya ce suna muku amfani ne ko kuma suna cutar da ku? Ƙalu, sai mushrikai suka ƙalu, suka ce bal, a ba ɗaya, la nafa'a fi ibadatiha, ba wani amfani wajen bautar gunki, wala darara, suka ce ba wani kuma cuta wajen fitar ki in ba bauta mata ba. Walakin, amma abin da yasa wai su suke bauta, suka ce na abudu ha li'annana, suka ce muna bauta mata wa gumakan domin tabbar mu wajadna aba'ana kazalika yaf'alun, mu mun tarar da baban iyayenmu ne da kakanni haka suke yi, sai muka bar didididi ma muka ta yi kawai. Hujja suka ce babu. Amfani suka ce ba wani amfani, in ba ku yi ba za su cuce ku, ya ce babu. To ya kuke? Suka ce gargajiya, yawa iyaye da kakanni ne suka yi, saboda haka su ma za su yi. To kun ji matsayin kowane mushrikin duniya, hujja babu. Ya kake? Ce an yi din, an yi din shine hujja ce. Ya ce iyaye na yi, kakanno na yi, na gadon gado ne. Daga ce wajadna aba'ana kazalika yaf'alu, su sun ga wa ubannin su ma suka bar didididi, shikenan. Ci gaba.
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون.
Annabi Ibrahim ya ci gaba da wa'azi da bayanin da za a iya ganewa. Ya ce afara'aitum, shin kuna ganin ma kuntum ta'budun, abin da kuka kasance kuna bautawa.
أنتم وآباؤكم الأقدمون.
Antum, ku na yanzu da na same ku, wa aba'ukum, iyayenku da wasu da sauransu da rai, al'aqdamuna, da na da da.
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Dama da kaji amsoshin za ka gane akwai waɗansu maganganu a tsakani. Da da ya ji duk an cika gari ana maganganun banza, za wai dodo zai cinye shi, za a mai sharri kaza kaza. Kowa ya sani ba gudu ba ja da baya ne Annabi Ibrahim fa inna lalle guda ya musu duk na gaba da su. Sai Allah ubangijin talikai ba.
الذي خلقني فهو يهدين.
Ne wanda na dogara da shi rabbal alamin shine Ubangiji na, shine ubangijin ku, shine Ubangiji naku na da, shine ubangijin dukkan itatuwan da kuka sassara da duwatsu da dabbobin, in dai taliki ne to wani wanda nake bauta shine ubangijin dukkan talikai. Allazi khalaqani, Allah nan da nake bauta ni shi halitta ni. To ko a cikin wannan gumakan banzan waye halicci wani? Babu. Ko ne ma kuke ɗaukan gatari da itacen yana da dama da ya gudu, bayan da zai kuka sare shi, kuka sassaƙe ya bushe, kuka sannan ka wanda aka gaishe shi. To ni nawa ubangijin na gaskiya ne.
Allazi khalaqani, shi halitta ni, fa huwa, saboda haka shi ubangijin nawa, ya hadini, shi zai shiryar da ni, ce ga hanyar tsira duniya da lahira. Ni akan shirya nake tafiya ta Allah. Ci gaba.
والذي هو يطعمني ويسقين.
Zai ya ce to ni wa yut'imuni ni.
وإذا مرضت فهو يشفين.
Iskoki su ya ce to wai za mu ridutu nan ma na yi rashin lafiya ne, fa wato shi Allah ya shi yake warkar da ni. Ko bai ce in Allah ya cutar da ni ba, saboda ladabin magana, domin Allah shi ne adarru annafi'u. Ba wani ciwon da zai samu mutum sai Allah ne ya nufa, ba wani wanda zai samu wani amfani sai Allah ya bayar. To amma wajen kaza sai ce Allah ne ya fi ilimi yake ciyar da ni, waya nawa ne yake shayar da ni. Da ya zo gurin rashin lafiya kuma bai dangana ya ce in Allah ya bani ciwo, sai ya ce wa idza maridtu, na yi rashin lafiya. Ya san kuma Allah ne yake nufa, amma shi ba zai iya ce in Allah ya samu rashin lafiya, shi bai faɗa haka ba. Ya ce na yi rashin lafiya, fa huwa yashfi, to shine mai warkar da ni. Kajan wajen warakar sai ya kira Allah, wajen ya cutu kuma sai ya ce na yi ciwo, bai dangana ciwon ga Ubangiji ba dan ladabin magana ga Allah. A gaba madaukakin sarki.
والذي يميتني ثم يحيين.
Wallazi kuma wanda shi ne menene yake karɓar raina ya kashe don bayan na mutu, ba magana ta kare ba. Dama dama kabari ke kusa na ci gaba.
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Allah madogarar bawa, Annabi Ibrahimu Khalilullahi ya nuna da yake fata, yake ƙwallafa rai, yake da dogara da Allah. Saboda haka ya ce mene?
والذي أطمع.
Wallazi atma'u, Allah shine wanda nake sa rai, ina tsammani, na ƙwallafa rai
أطمع أن يغفر لي
an ya gafira li khadi'ati, Allah ya gafarta mun kure na, da abin da na yi kuskure, gajiyawa ta ɗan adam, to na yi laifi, to shi nake sa rai ya gafarta mun kure na. Ya fi min zama babu sauran laifi a jikina a gabansa, shi nake sa rai. Ta ci gaba.
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين.
Rabbi, ya Ubangiji na, ya Allah, habli hukuman, Allah ka bani wato hukunci da zan yi tafiya a Dokokinka, akan shari'arka, akan gaskiya. Allah ka riskar da ni tare da managartan bayi. Allah ci gaba.
واجعل لي لسان صدق في الآخرين.
Sai addu'a neman tsaron tarihi. Wato ba ƙaramin hatsari ba ne mutum ya lalata tarihinsa. Nan da aka zo gurin ɓanna sai an ce su ana ne suka yi. To sai Allah ya sa Annabi Ibrahim ya roƙe shi kyakkyawan rayuwa da kyakkyawan tarihi da kyakkyawan ko bayan ya zo ya wuce duniya da lahira. Ya ce Allah ka sanya mun wa hasanan, yabo mai kyau a wanda za su zo bayan wucewa na. Da aka wato dukkan bayan wucewarsa duk annaba ne sun zo sun yi jagwalgwalon su in addini ne, ƙarshe sai sun ce ai su jikokin Annabi Ibrahima ne mutumin. Ibrahima. Addinin Annabi Ibrahim muke bi. To sai a auna wanne ne yake bin Annabi Ibrahim na gaskiya. To shi Annabi Ibrahim baya shirka. To in mutum ya zo daga baya yana shirka ya ce ai shi ma na Annabi Ibrahim ne, to wa ma kana minal mushrikina, shi ba bai kasance daga cikin mushrikai masu haɗa Allah da wani ba. Saboda haka ka sanya min shari'ar da zan bi, kuma ka riskar da ni ga salihan bayi, ka sanya min kyakkyawan ambato ga duk wanda za su zo daga baya su bauta maka har zuwa ranar tashi alkiyama, wanda ya zo ya zamanto suna na dai mai kyau ne, zai ambace ni da alheri. Ci gaba.
واجعلني من ورثة جنة النعيم.
Waja'alni, ya Allah ka sanya ne Annabi Ibrahim, min warasati jannatin na'im, ina ɗaya daga cikin masu gadar aljannan ni'ima da za mu shiga mu gaje ta har abada, ba tsufa, ba mutuwa, ba talauci, ba zama da abokin gaba, ba tsazzabi, ba mummunan ciwo, ba gumi, ba sanyi, yawa babu wani mugun haske mai kashe ido, ba duhu, komai tangararan. Allah ka ba mu aljanna ka tafi da su da rahamarka. Ci gaba.
واغفر لأبي إنه كان من الضالين.
Wallahi abinda Allah ya sanya na tausayi tsakanin iyaye da 'ya'ya ƙarfinsa ya kai ƙarfi. Ka duba daraja da ɗaukaka da Allah ya baiwa Annabi Ibrahim alaihi salam da gaskiya. Ka duba wato ƙulle-ƙullen mugunta da kafirai suka yi, kuma an zo za a cutar da amma da wakawa ko Allah ya nufa baban ya tuba. Don Allah mutum da yake da mahaifinsa bai tuba ba, Allah ka ga ta. To Annabi Ibrahim yana Allah Allah ya za a yi babansa ma ya tuba. Sai ya ce wa ghafli, Allah kai gafara ga babana, baya abu mai kyau, innahu kana dallin, Lallai shi baban ya kasance mutane yana cikin mutane batattu. Shine to gafara ya za mana bi an ta tuba alaihi, na roƙo ne ka sa ya dawo. Fata gafira lahu, dan kama gafara. Allah ka juyo zuciyarsa ya dawo ya bi ka dan kama gafara. Wa hadha, wana addu'a ta Annabi Ibrahim wa qabla an lillahi, kan ya gane abokin gaban Allah ne, ba tuba zai yi ba. To ran da fa ya gane, kama zukira fi suratul Bara'a, kamar da Allah ya ambata, gane ta ya kama gaban sai mata bayyana ya ga ko ba tuba, an zo inda ba za mu iya ci gaba da tafiya ya ba musulunci sa wanda ya isa ya fi Allah, ko ya haife ka wallahi bai isa ba, ko kai ka haife shi wallahi bai isa ba, ko shi ne mai gidanka ko kai ne mai gidansa. Duk wanda ba Allah ba, Allah za mu kama shi. Ci gaba.
ولا تخزني يوم يبعثون.
Nabi Ibrahim ya ce wala tu ranar da za ta tayar da talikai, Allah Ubangiji an zo ni lafiya, Allah kar ka bani, kar ka kunyata ni, kunyata mu ranar tashin kiyama. Taimake mu da kyan sauƙin hali. Zaɓe ka da farko da wani na tare kan hanya addini, Allah ka haɗa kanmu mu bi gaskiya tare da ka.
آمين.
Tsare mana imaninmu da ina iyayenmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da jama'ar ba, to shi fa ya salwanta. Allah ka dora mu akan daidai. Ci gaba.
يوم لا ينفع مال ولا بنون.
Lahira ya marowa ta buga ba za ka kawo ko Allah bai ga dama ba ya toshe ƙofa daga wannan ko ya san ka sai ma ba na sa Allah dole wani abin bauta mu da gaskiya.
Allah.
To wallahi duk wanda ya ce shi ba zai bauta Allah ba, shi ya salwanta kowaye shi. Za ka dole sai da addu'a. Ranar lahira ta fi gaban wasa. Yau la yanfa'u malun, yini ne wanda ba za ta iya wa mutum amfani ba.
إلا من أتى الله بقلب سليم.
Illa lakin sai dai man atallaha, wanda ya je wa Allah bi qalbin salim, da zuciya kubutacciya, mina shirki, cikin kaf babu shirka da Allah, ba munafunci. To wannan shikenan, dukiyar wanda ya koma ga Allah za ta amfani in ba mushriki ba ne. Ba sa shirka za su matan wanda ya koma ga Allah baya shirka, ba sa shirka, za a wa juna amfani. Abokin wanda ya koma ga Allah, abokin baya shirka, shi ma baya za a yi amfani. Amma yin kiyama, yau la yanfa'u malun, Wala banun illa man ata Allah. Allah ka mu sadu da kai kalbin salim. Wallahi ba za mu iya ba. Allah ka gatan mu, Allah ka mana gata gaba. Shirka kawai jama'a, wanda dai ya nisanci shirka to aljanna kurkusa dindibus. Ka shigar da mu da rahamarka. Idan dai ba shirkar an yadda an miƙa wuya ga Allah, to ranar tashi a kiyama wa uzlifatil jannatu, za a kusato da aljanna, qurribatul jannatu, wato za a kusato da aljanna, wato lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, wato fi da'ati, wato masu tsoron Allah cikin yi wa Allah da'a. To menene fayarona ha, sai su ga aljanna don duk jama'a, albarkar imani, sannan ga aljanna da fa'ida da alheri. Ta ƙanshinta da sanyinta kawai ya saɓe mu farin ciki ma. Allah ya raba mu da damuwa ta duniya da ta lahira. Allah kama na wannan gata. Jama'a mu dawo ga Allah duka. Kawai wani ya zo ya maka farfaganda ya ɗauke ka daga hanyar aljanna, ga ta dindibus ga mai tsoron Allah, mai tauhidi, mai sallah da azumi da zakka da aikin hajji, mai riƙe 'ya'ya da iyaye akan hanya Allah, mai zaman aure dan Allah, mai shigar da mu aljanna da rahama. Da girman kai da taurin kai, mugun sa wannan abin ya ɓaci. Da haka Allah ya ce, to shikenan, goben sai mu sake tashi. Muka yi duka mun dace. Rahamarka bala'in ya Allah kar ka bari irin na wanda mun yi aikin kyakkyawa dan Allah lokacin zaman mu ne, wanda ya aiki Allah dan Allah ya ba su a ba kyashi ba ta ba kwafe, to arziki ya tabbata. Allah ya nesanta mu daga azabar Allah ko duriyar ta ba za mu ba. Allah duriyar ta ba za mu ba. Allah ka mana wannan. Wato wa hum zuwa rayukansu suke sha'awa na shiga aljanna, ba daɗi ne mai yankewa ba. Khaliduna ala sayyidina wa
وصل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.